Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sannan muna da suraci iri daban-daban na ɓangaren iska, ko mace mai fama da namijin dare, ko namiji wanda yana zuwa wurin aiki amma dai in ya ba da takardunsa zai ga abubuwan sai a hankali. Duk muna ba da waɗannan abubuwa da yardar Ubangiji. Sannan mace duk mai yawan samun miji tana yawan samun rashin understanding da mai gidanta ko kuma rashin understanding da kishiyarta, to shi ma da yardar Allah muna ba da waɗannan taimako in Allah ya so.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع عنه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da malamai da sharifai da yan uwa almajirai, al'umma Annabi gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala yau kuma ga mu ɗauke da sirrin izawaka mai girman gaske, wanda sirri ne na tsofaffi na mutanen da, mujarrabi ne, la shakka fihi. Lalle sirri ne samun dukiya na arziki, sirrin iza waƙa'atul waqi'a, wanda ana iya kiranta farin lukudi. Za ka yi mamaki wajen samun alkhairai da kuɗaɗe inda aka aikata wannan sirri bi'iznillahi ta'ala, kuma lalle kar a yi wasa da shi. To amma saboda yan uwa da suke yawan tambaya akan maganin karatu, wasu za ka ga sun ce a taimaka 'ya'yansu da maganin karatu, wasu kuma za ka ga suna ce don Allah suna karatu da dai sauransu kai kan. To shi ne muka ga ya dace mu ba da wani maganin karatu mujarrabi ingantacce wanda mun taɓa bayar da shi ma. To na ga wasu ba su riski bidiyon ba ko kuma sun gani ba su ba shi muhimmanci ba. Shi ne za mu sake ba da shi ɗin. Lalle yana da matuƙar ƙarfi fa sosai. Don wallahi da kaina na jarraba shi kuma na ga abin mamaki wajen wanke ƙwaƙwalwa da ɗeban karatu a ƙwaƙwalwa na ƙanƙanin lokaci. Lalle ilalla kar a yi wasa da shi bi'iznillahi ta'ala.
Za ka ga na sirrin nan wasu sunaye ne waɗanda gashi nan dai maganin gaggawar fahimtar karatu, kowane irin fannin karatu kake karanta. Ko karatun furu'a, ko nahawu ne, ko kuma wato ilimin irabi, ko ilimin hisabi, ko kuma kowace irin ilimi, kowane irin lugga ce, kuma a kowane irin fanni. To za ka fahimta a cikin ƙanƙanin lokaci har sai mutane sun yi mamakin saurin fahimtarka a cikin ƙanƙanin lokaci. Lalle ko wannan sirrin kar a yi wasa da shi. Wannan sunayen, waton sunaye ne masu girma, malaman Banin Isra'ila da su wannan maganin sirrin suke amfani da shi. Turawa kenan. Banin Isra'ila suke amfani da shi. Lalle ana rubuta sunayen, wato ana rubuta sunayen gaba ɗaya ranar Juma'a. Ranar Juma'a ana rubuta su gaba ɗayan su ƙafa uku. Sai ko kuma ƙafa uku ake rubutawa. Sai ka wanke kai da shi da safe kuma ranar Juma'a, sai kuma wani Juma'a. Ana yin shi Juma'a uku ko Juma'a bakwai. To lalle wannan sirrin fa wallahi in dai ka yi shi za ka yi mamaki sosai bi iznillahi ta'ala. Ga sunayen nan da za ana aka kalle su: Adasun, Nadasun, Sabahun, Madahun, Attabutu, Aminun, Tata Sara, Hisun, Kisun, Ma'un, Mursalun, Masilun, Arafatun. To haka suke. Insha Allahu ta'ala. To za mu shiga asalin wato sirrin da muka ce za mu bayar. Sirri na iza waƙa'atil waqi'a. Za ku ga gashi nan ai an rubuta fa'idatun sirrin suratul waqi'ati sahihun. Fa haza sirrul ajaib li jalbil rizqi insha Allahu ta'ala. To za mu fara bayanin kenan bi iznillahi ta'ala. Ana wato wannan wato sirri ne na suratul waqi'atu sahihun. Ana rubuta wannan hatimi, wato ga hatimin nan gashi nan. Wannan hatimi ana rubuta shi ƙafa, ana rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya da kuma Fatihatul Kitabi ƙafa uku kullum har kwana 14 a wanke, sannan a samu ƙwai a dafa. A samu ƙwai a dafa guda ɗaya kenan a dafa. Idan dare yayi sai ka ɓare ƙwan. Idan ka ɓare ƙwan, sannan sai ka wanke rubutun, sai ka wanke rubutun, ka karanta wannan ayar: Faraihun wa raihanun wa jannatun na'im. Faraihun wa raihanun wa jannatun na'im. Ƙafa waton 14,000 ka tofa a ƙwan ɗin. Idan ka tofa a ƙwan ɗin sannan sai ka cinye ƙwan, sai ka sha rubutun har kwana 14. An fahimta? Haka za a dinga yi kenan kullum. Za ka yi rubutun, ka dafa ƙwan da shi da daddare, ka ɓare ƙwan, ka tofa wannan abun da muka faɗa, ayan da muka faɗa har 14,000, sai ka wato cinye ƙwan. A rana na 15, a rana na 15 kenan, sai ka sami zakara mai gashi kala-kala, sai ka yanka shi, ka tara gashin guri ɗaya, Tare da duk abin da ba za a ci ba. Sannan sai a dafa zakaran, sannan sai a rubuta wannan ayar ƙafa 69, shine walahami ɗayyir mimma yashtahuna, ƙafa 99 ake rubutawa, ƙafa 99. Sannan sai a rubuta sunayen kuɗi kamar haka: naira 50, naira 20, naira 10, naira 5, sai kuma naira 5, sai kobo 50, kobo 20, kobo 5, kobo 1. Kun ji yanda za ku fahimci sirrin ba na yanzu ba ne, na da ne, babban sirri ne. To amma da yake yanzu za mu kuɗi ya caccanja, in a nan Najeriya ne sai ka sa naira 10, naira 20, sai ka fara sa naira 1000, naira 500, naira 200, naira 100, naira 50, naira 20, naira 10. In a Ghana ma kake ka rubuta duk yawan adadin kuɗinku. In a wani ƙasa ne ma haka za ka yi. Yawwa. Da kuma sunayen dabbobi wanda ake ci kamar shanu, rago, kaji, kai dai nau'in dabbobi, raƙumi. Yawwa. Sannan kuma idan ka rubuta sai ka wanke da ruwa ƙanƙani, sai ka wanke da ruwa kaɗan, sai ka sa rubutun a, sai ka sa dafaffiyar zakararka da ka dafa kenan, sai ka sa dafaffiyar zakaran a rubutun, sai ka rufe har ya huce. Sannan sai ka cinye. Idan sai ka cinye ana sai ka cinye gaba ɗaya, amma ba a tauna ƙashi. Ba a tauna ƙashi, sai ka tara ƙashin da duk abin da ba za a ci ba, sai ka haɗa guri ɗaya da gashin, da kashin kai dai da duk abubuwan jikin kazan da ka cire. Sai ka ɗaure, sai ka ɗaure a farin tsumma, sai ka haƙa rami, sai ka binne a gurin da, wato za ka binne a gurin da ba za a tona ba. Ana yin wannan aikin a farkon tauraron Jabha. To kun ga a nan ne karatun yake, farkon tauraron Jabha. To ka ga wannan sai dai ka samu malaman hisabi fa su warware ma tauraron Jabha. Idan kuma baka sani ba, to sai ka dinga ziyartar malaman hisabi duk lokaci, su dinga faɗa ma duk lokacin da tauraron Jabha ya shigo, su faɗa ma, domin tauraron Jabha tauraro ne, yana daga cikin taurarin damina. Domin muna da yanayi huɗu da muke da shi ai ko, 'yan uwa, insha Allahu, duk da sun sani, sai dai na yi ƙarin bayani. Akwai wato taurarin, akwai wato muna da yanayi guda huɗu. Lallai su ne wato kamar a ce ma bazara da kuma bazara da kuma waton damina da kuma kaka. Lalle da kuma ɗari. Wa'innan yanayi huɗu duk da ka same su a cikin shekara ana shigansu. Kuma kamar dai yadda aka san yanayin nari, hawa'i, ma'i, turabi. Lalle to su ma haka yanayin suke, insha Allahu. A cikin taurarin damina, in ka samu malamin hisabi zai irgo ma su, ina ga su bakwai ne kowanne taurari na bazara ko na damina ko na kaka ko na ɗari. Lalle to a taurarin damina na farkonsu akwai Haƙa, akwai kuma Han'a, akwai Zira'a, akwai Nasara, akwai kuma Ɗarfa, akwai Jabha. Jabha shine na shida.
Kuma kowane tauraro yana kwana 13 ne. To idan damina ya shiga, in ka samu malaman hisabi ko da ma masu irin lissafin masu bugun Juma'a, su fitar da Juma'a, su fitar da kwanakin shekaru na Arabiya da dai sauransu, in ka same su, ko kuma ma in ba za ka iya ba, ka ɗauki sirrin ka kai musu, in wannan lokacin ya zo kana tuntuɓan su, su haɗa ma. Eh, in akwai wanda ka san zai iya haɗa ma, ya haɗa ma, kai dai ya baka ka ci in wannan lokaci ya zo daidai a farkon tauraron. To fa wanda ya wannan zai yi mamaki sosai wallahi summa tallahi. Wannan sirrin kar a yi wasa da shi, kar a yi wasa da shi, kar a yi wasa da shi 'yan uwa. Lallai za a ji daɗin shi sosai. Don ƙarshen sirrin ma, wato aka ce wannan sirrin sirri ne na ajaib wajen samun kuɗi da arziki da fatahi. Kai dai za ka yi mamaki sosai insha Allahu. Kuma idan wannan tauraron Jafaha ɗin ya shigo, ko da a farkon shi, daga dai farkon shi kwana 13 yake, to daga ko da ran na farko ko na biyu ko na uku, kar dai ya wuce kwana 13 nan ba ka yi ba. A wannan rana ake so a yi. Bi'iznillahi ta'ala. Kuma ga nan hatimin nan insha Allahu, kuma don mai buƙata ma zai iya mana magana ko da ta WhatsApp ne muka samu lokaci, in bai ga hatimin da kyau ba sai mu tura mai, saboda kar kuma mu shiga wani sungulla, hidindimun jama'a yana mana yawa wani lokaci insha Allahu. To a nan muka zo ƙarshe, sai Allah ya sake ba mu aron ikonsa. Za a ji mu bi iznillahi ta'ala. Kuma yan uwa dai har ilau kar a manta ainihin danna mana alaman subscribing, sannan a danna ƙararrawa, kuma a yi sharing nashi zuwa ga yan uwa almajirai saboda amfana, su amfana kuma mu samu ladan su bi iznillahi ta'ala. Kuma ainihin danna mana like, masha Allah.